Masu sauraro, za mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda take ci gaba da kayawa tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Daidai lokacin da an shiga sati na biyar kenan ana ci gaba da gwabza wannan gumurzu, wanda Isra'ila da Amurka su ne dai suka fara taɓo ƙasar ta Iran, wanda kuma tun daga nan ne dai ake ci gaba da ɗauki ba daɗi, wanda a halin da ake ciki tuni dai ƙasar Amurka kanta ya fara ɗaukar zafi, irin yadda dabannin Amurkawa suka fara fitowa suna nuna zanga-zanga akan cewa kwata-kwata ba sa tare da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a wannan yaƙi da suke gwabzawa da ƙasar ta Iran, saboda kai jaza musu masifa. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin irin yadda ƙasar Iran ɗin ta samu nasarar kakkaɓo wasu jiragen ƙasar ta Amurka, wasu tsabiban jirage guda biyu, wanda kakkaɓo wannan jiragen ba ƙaramin tada hankulan duniya ya ba, musamman ma waɗanda ba sa goyon bayan ƙasar ta Iran. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin irin yadda Amurka ta bayyana kan cewa ta samo wasu daga cikin direbobin jirgin nata. Haka kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka ya ƙara sanya wa'adin kwanaki 2 kacal kan Amurka akan cewa da su gaggawan buɗe mashigar Hormuz ko kuma su yi amfani da ƙarfin soji, wanda dai Trump ya sha irin waɗannan kalamai, amma kuma ƙasar Iran tana kunnen uwar shegu, wanda a wannan karan so ake a ga shin ƙasar Iran ɗin za ta buɗe ne ko kuma a za ta ƙara kunnen uwar shegu. Sai kuma kwatsam aka ji yau Iran ɗin ta fito ta yi wa ƙasar Amurka martani akan buɗe mashigar Hormuz ɗin da Trump ɗin ya mata gargaɗi. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Isra'ila ta kai wani mummunan hari kan ƙasar ta Iran ɗin, inda sai da aka samu asarar rayuka na mutum biyar. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Rasha ta yitar da Allah wadai da wani hari da ƙasar Isra'ila ta kai kusa da rumbun ajiye rumbun kera makaman ƙare dangi na ƙasar ta Iran. A kuma zalika dai zai ƙara jin irin wasu ruwan makamai masu linzami da ƙasar Iran ɗin take ci gaba da zazzagawa akan ƙasar ta Isra'ila a daidai lokacin da ake yunkurin ganin an takaita kai harare, ake yunkurin ganin an samu nasara domin a zo a zauna a teburin sulhu. Amma ita kuma Iran da har yanzu dai tana ci gaba ne da ƙara kai wasu muggan makamai na rokoki masu linzami masu 'ya'ya a cikin ƙasar ta Isra'ila, wanda fa a halin da ake ciki ta ita karan kanta Isra'ilan ta fara nuna akan alamun ta saduda, duk da dai tana tsoron kada duniya ta ce ta gaza. Ku da kuma masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shi ne farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in gaya maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.
Ga dai cikakkun rahotannin. An dai wuce sati 5 kenan ana ci gaba da gwabza yaƙi da wanda aka fara tun a ƙarshen watan Fabrairu, ƙarshen watan biyu, inda Iran ta karɓi wasu munanan harare kai tsaye daga haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila, wanda ya sanadiyar kisan jagoran ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, wanda tun daga nan ne dai ƙasar Iran ɗin ta ɗauki ɗamaran yaƙi, take ci gaba da zazzaga makamai masu linzami, wanda kusan kullum dai tana ci gaba ne da ƙara fito da wasu sabon salo da kuma wasu sabbin makamai, wanda halin da ake ciki fa a yanzu Iran ta fara amfani da wasu makamai masu 'ya'ya, wanda idan ta jefa su makami ɗaya za ta hulla, amma kuma in suka tashi sama sai ga sun rarrabu, sun rarrabu, sun kakkasu, waɗanda ko da makaman air defense system Na ƙasar Isra'ila ko kuma ƙasashen da Iran ɗin suke kai hare-hare, ko da sun samu nasarar kakkaɓe wasu, amma dole wasu makaman sai sun faɗa a cikin inda aka aike su kuma sun yi ɓarna. A halin da ake ciki dai, tuni da hankalin Amurka ya gagarumin tashi da kuma sauran ƙasashe da suke goya Amurka da Isra'ila baya, a daidai lokacin da ƙasar Iran ta bayyana cewa dakaranta sun samu nasarar kakkaɓo sama da jiragen sama marasa matuƙa guda 160 na abokan gabanta, a wani sabon bayani da ya fito daga rundunar tsaron sararin samaniyar ta, inda kuma ƙasar ta Iran ta samu nasarar kakkaɓo wasu jirage F-10 da kuma F-15E, wanda hatsabiban jirage ne na ƙasar Amurka, wanda Amurka ta tura su domin su shiga cikin ƙasar Iran ɗin domin su gudanar da mummunan illa, wanda ba don Allah ya tsare ya ba wa Iran ɗin damar kakkaɓo wannan jiragen ba, to fa tabbas da dole ne za a tashi da mummunan labari irin aika-aikan da waɗannan jiragen suka yi, domin ita karan kanta Amurka ba ta taɓa tunani akan cewa Iran ɗin za ta iya kakkaɓo waɗannan jiragen ba, inda duniya ta yi mamaki akan wannan nasarori da ƙasar Iran ɗin ta samu gurin kakkaɓo waɗannan hatsabiban jirage guda biyu, jiragen da a tarihin ƙasa ba taɓa samun ƙasar da ta iya kakkaɓo waɗannan jiragen kai tsaye ba, amma sai kuma ga Iran ta kakkaɓo waɗannan jiragen a cikin ƙanƙanin lokaci, sannan kuma ta samu nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 160 na abokanan gaba da suka wulla mata, kamar yadda ƙasar Iran ɗin ta bayyana. Kwamandan hedkwatan haɗin gwiwar tsaron sararin samaniya na ƙasar, wato Brigadier Janar Ali Reza Elhami ne ya bayar da tabbacin wannan gagarumin nasarori da suka samu. Tashar Al Jazeera ta wallafa cewa Brigadier Janar Ali Reza Alhami ya ce sojojin Iran sun riga sun lalata jiragen yaƙi masu ƙarfi da dama a ranar da aka kai wa ƙasar tasu ta Iran ɗin. Financial Express, kamar yadda ta wallafa, Giro 24 TV ta samu rahoton, ta wallafa cewa Brigadier Janar Ali Reza Alhami ya ce ɗimbin makamai masu linzami na cruise da kuma jirage da dama marasa matuƙa suka hada da nau'ikan Hermes da Lucas. A cewarsa, wannan nasara ta samu ne sakamakon sababbin dabaru da kuma amfani da ingantattun kayan aikin tsaro da aka ƙera a cikin ƙasar ta Iran, wanda hakan ne dai ya ba su damar gurin samun wannan nasarori. Sannan kuma babban abin farin ciki, wa'innan makamai da aka yi amfani da su gurin samun waɗannan nasarori makamai ne wanda Iran ɗin da kanta ne ta ƙirƙire su, ba wai siyowa ta yi ko kuma taimaka mata wasu ƙasashe suka yi ba, inda suka bayyana kan cewa tabbas wannan ba ƙaramin babban farin ciki ba ne a ce makaman da kuka ƙera a ƙasar ku ita ce ta samu nasarar kakkaɓo makaman da duniya ma take tsoron su. Sanarwar ta ƙara da bayyana cewa rundunar tsaron sararin samaniyar Iran na ci gaba da ƙarfafa matakan kare ƙasar daga hare-haren sama da Isra'ila da Amurka ke kai mata. Janar Ilhami ya ƙara da cewa sojojin Iran a shirye suke su kai farmaki ko su yi kwanton ɓauna ga jiragen yaƙin abokan gaba da kuma jirage marasa matuƙa ta amfani da hanyoyi na zamani. Haka kuma an shirya za a yi amfani da kayan aiki na cikin gida da aka ƙera domin farautar jiragen zamani na ƙarni na biyar da kuma sababbin jirage marasa matuƙa. Ya bayyana cewa sojojinmu a shirye suke su yi kwanton ɓauna ga jiragen yaƙi da marasa matuƙa na abokan gaba ta amfani da hanyoyin da kayan aiki na zamani da aka ƙera a cikin gida Iran domin yaƙan jiragen ƙarni na biyar da kuma na'urorin jirage marasa matuƙa na zamani. Ya ƙara da cewa mun riga mun lalata jiragen yaƙi masu ƙarfi da dama tare da makamai masu linzami da dama. A cewarsa, wannan nasara ta samo asali ne daga dabaru da kuma amfani da sababbin kayan aiki da kirkire-kirkire a tsarin tsaro, wanda ya ce ya jefa abokan gaba cikin rudani da kuma rashin fahimta. Kalaman na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tashin hankali a yankin, inda ƙasashe ke ƙara ƙarfafa tsaronsu na sararin samaniya da kuma fasahohin yaƙi na zamani, duba da irin yadda ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da kai musu munanan hare-hare babu ƙaƙƙautawa, domin halin da ake ciki yanzu duk wasu ƙasashe da suke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma yankin Gulf suna cikin ɗaɗɗar da kuma tashin hankali ne, duba da irin yadda ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ƙara zazzaga musu ruwan makamai masu linzami da kuma makamai masu 'ya'ya. Sai dai kuma tun lokacin da aka fara wannan gumurzu tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma ƙasar Iran, har yanzu dai babban abin da ke ci gaba da ciwon ƙasar Amurka tuwa ƙwarya shine ta yadda za ta yi ta ga ta buɗe mashigar Hormuz, wanda ta yi ta yi Iran ɗin ta buɗe mashigar taƙi, ta yi gargaɗi, ta yi gargaɗi, ta yi gargaɗi, Amma dai ina, ƙasar Iran ɗin ta ƙi ta buɗe, inda da ƙarshe ma Amurka ta nemi taimakon ƙasashen duniya akan da su ba da dakaru domin a farwa Iran domin ganin an buɗe wannan mashigar Hormuz, inda kwatsam sai aka ji ƙasashen duniya sun bayyana akan cewa kwata-kwata ba za su iya taimakawa Amurka da jami'an tsaro domin ganin an buɗe wannan mashigar ta Hormuz ba. Da kuma babban abin da ke ci gaba da ƙara ciwa Amurka tuwa ƙwarya shine wannan mashigar Hormuz ɗin ya sanya ƙasashen duniya a cikin tashin hankali, inda farashin man fetur ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi a duniya. Sannan kuma Trump ya gaza samun ɗauki daga ƙasashen duniya, alhalin kusan kullum abubuwan ƙasashen duniya suna ci gaba ne da ƙara tashin goron zabi, musamman ma mai. Inda a halin da ake ciki dai wasu suka bayyana kan cewa tabbas fa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kamar ya gaza iya, inda suke ganin kamar Donald Trump ya gaza iya kawo ƙarshen Iran, wanda a halin da ake ciki Trump ɗin yana ci gaba da kwan gaba kwan baya, wanda hakan ne ya ƙara fusata Trump ya bayyana hakan cewa ya baiwa Iran wa'adin kwanaki 2 kacal, wato awanni 48, da su gaggawan buɗe mashigar Hormuz, alhalin a baya ya jima yana wannan maganganu. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa a wannan karon ya ba wa Iran wa'adin awanni 48 na buɗe Hormuz idan tana son kanta da lafiya. Trump ya bayyana hakan ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, inda ya ce lokaci na ƙurewa ga Iran ta ɗauki mataki kafin a ɗauki wani tsatsauran mataki a kanta. A cikin saƙon nasa, Donald J. Trump ya yi waiwaye akan wani gargaɗi da ya taɓa yi wa Iran a baya na ta gaggauta buɗe mashigar. Donald Trump ya bayyana cewa, "Kun tuna lokacin da na bai wa Iran kwanaki 10 ta ƙulla yarjejeniya ko ta buɗe mashigar Hormuz?" Ya ƙara da cewa lokaci na ƙurewa, saura awa 48 kafin duk wata mummunar illa ta sauka kansu, kamar yadda Trump ɗin ya bayyana a cikin shafinsa na Truth Social. Trump na ci gaba da matsin lamba kan Iran, musamman kan batun mashigar Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga harkokin sufuri da kuma tattalin arzikin duniya. Masu lura da al'amuran siyasa na da ƙasa da ƙasa na ganin cewa wannan sabon gargaɗi daga Trump na iya ƙara dagula yanayin tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. Mashigar Hormuz na ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin ruwa a duniya da ake bi wajen jigilar ɗanyen mai, kuma duk wata matsala a yankin na iya haifar da tashin farashin mai da kuma rikicewar kasuwannin duniya. Ko da yake Trump bai fayyace irin matakin da za a ɗauka ba idan Iran ba ta bi umarnin ba, kalamansa na nuni da yiwuwar ɗaukar matakin soji ko ƙarin takunkumai ga ƙasar. Har yanzu Iran dai tuni dai ta mai da wani gagarumin martani ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda kowa yake tunanin cewa kamar Iran ɗin za ta iya fitowa ta bayyana akan cewa eh to tana buƙatar a zo a zauna a yi sulhu a irin gargaɗi da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi. Sai kuma kwatsam aka ji Iran ta fito ta yi wani martani wanda ya ƙara tsoratar da Amurka da kuma ƙara tsoratar da wasu ƙasashe, inda Iran ta yi watsi da wa'adin kwana 2 da Trump ya sanya mata. Iran ta yi watsi da wa'adin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gindaya mata na cimma yarjejeniya ko kuma buɗe mashigar Hormuz ba tare da ɓata wani lokaci ba. Tun da fari Mr. Trump ɗin ya yi barazanar saukarwa a ƙasar abin da ya kira ruwan wuta idan har bata amince da yarjejeniya cikin kwanaki 2 ba, domin zai zazzaga mata matuƙar bala'i. A wata sanarwa, shugaban rundunar koli ta sojin Iran, Janar Ali Abdullahi, ya bayyana Trump ɗin a matsayin firgici da wauta. Ya kuma gargaɗi cewa abin da Trump ɗin ke fatan saukarwa Iran a ƙarshe zai ƙare ne akan Amurka. Mummunar fatan da Trump yake yi na saukar bala'i da ruwan wuta to zai sauka ne akan Amurka, kamar yadda wato Janar Ali Abdullahi ya bayyana. Ya kuma gargaɗi cewa abin da Trump ɗin ke fatan saukarwa Iran a ƙarshe zai ƙare ne akan Amurka. Ya ƙara da cewa idan Amurka ta kai hari kan muhimman kayayyakin more rayuwa na Iran, to Tehran za ta kai hari kan wuraren da sojojin Amurka da Isra'ila ke amfani da su ba tare da wani shamaki ba. Sannan kuma a halin da ake ciki dai tuni dai inda Amurka tun ajiya dai Amurka ta bazama domin nemo direbobin jiragenta da ƙasar Iran ta samu nasarar tarwatsawa, inda a halin da ake ciki dai Amurka ta ceto matukan jirginta da ya ɓace a Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce sojojin ƙasar sun ceto matukin jirgin yaƙin nan na ƙasar da ya ɓace a kudancin Iran bayan an harbo jirgin sa ƙirar F-15 a ranar Juma'a. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya ce sojojin sun gudanar da ɗaya daga cikin ayyukan ceto mafi jarumta a tarihin Amurka. BBC ta fahimci cewa an yi ƙazamin artabu tsakanin sojojin Amurka da Iran yayin wannan aiki. Wasu hotunan bidiyo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ɗaruruwan mutane ke ta Tuta zuwa yankin mai yawan tsaunuka a kudu maso yammacin Iran domin taimaka wajen gano inda sojan yake. A halin da ake ciki dai, ƙasar Iran ɗin ta samu nasarar kakkaɓo wasu hatsabiban jirage ne guda biyu, wanda tun a ranar Juma'a ta jefa Amurka a cikin wani irin yanayi, wanda Amurkan ta ci gaba da bincike da ƙyar ta samu nasarar gano ɗayan, wanda tun a ranar Juma'a a jiya Amurka ta ci gaba da bazama, wanda sai da aka ɗauki ba daɗi kafin nan ta samu nasarar ƙara ceto ɗayan. Sannan kuma kazalika dai rahotanni daga Iran na cewa hararen sama da Isra'ila ta kai kan wata babbar cibiyar sarrafa sinadarai sun kashe aƙalla mutum biyar. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari ne kan cibiyar Mashar saboda ana amfani da ita wajen kera muhimman sassan makamai masu linzami. Tun da farko a jiya Asabar an kashe wani jami'in tsaro a wani harin na daban da aka kai kusa da tashar makamin ƙare dangi ta Bushehr. Kamfanin Rosatom na Rasha da ke kula da wurin ya ce ya kwashe kusan ma'aikata 200 daga yankin. Wanda dai tuni da ƙasar ta Rasha ta fusata, ta fito ta wani gagarumin gargaɗi, ta nuna ɓacin ranta akan wa'innan hare-hare da ƙasar ta Amurka da ƙasar ta Isra'ila ta kai, inda ƙasar Amurka da Isra'ila suka bayyana akan cewa sun kai wa'innan hare-hare, inda kwata-kwata ƙasar Rasha ta fito ta nuna takaicinta da kuma rashin jin daɗinta akan wannan harin. Da dai a halin da ake ciki dai, ƙasar Rasha ta yi kakkausar suka kan sabon harin makami mai linzami a Iran a yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya. Rasha na magana ne da aka kai Rasha ta yi magana ne akan harin kusa da tashar makamin ƙare dangi na Bushehr wanda ya sanadiyar mutuwar mutum guda. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Maria Zakharova, ta ce suna karɓar rahotanni cikin damuwa kan harin da ya faru a ranar 4 ga watan Fabrairun shekara ta 2026, kamar yadda tashar Al Jazeera ta wallafa. Ta ce gwamnatin Rasha na nazarin bayanan da ke shigowa tare da bayyana harin a matsayin laifi mai muni da ya janyo asarar rayuka. Zakharova ta kuma miƙa ta'aziyya ga iyalan wanda ya mutu, wanda aka ce yana kula da tsaron tashar makamashin ne na ƙare dangi a Bushehr. Tun da fari shugaban kamfanin Rosatom Alexei Likhachev ya ce al'ummar duniya sun nuna damuwa sosai kan harin da aka kai kusa da tashar. Ya bayyana cewa shugaban hukumar IAEA ya yi magana tare da cewa hulɗa da ƙasashen abokan hulɗa ta nuna ƙaruwar damuwa kan rikicin. Likhachev ya ƙara da cewa kowa na cikin fargaba kan yadda rikicin ke ƙara tsananta, lamarin da ka iya janyo matsala mai girma a faɗin duniya. To dai a halin da ake ciki dai, abin da ya sa Rasha ta nuna damuwanta akan cewa bai kamata a ce ƙasar ta Isra'ila ta kai hari wannan yankin ba, duba da irin wannan guraren ne nan ne ƙasar ta Iran ɗin take ƙera makamanta. Sai dai kuma ita Isra'ila ta bayyana kan cewa ta kai hari ne wannan guri saboda tana da burin ganin ta hana ƙasar Iran ci gaba da mallakan makamai, inda ta bayyana kan cewa tabbas Iran ta riga ta zama babbar annoba ga ƙasashen duniya. Matuƙar idan ba kau da Iran ba, to fa tabbas abubuwa fa za su iya rincaɓewa, wanda nan gaba kaɗan Iran ɗin za ta iya zama wata ƙasa mai ƙarfin faɗa aji, wanda kuma tabbas Iran ba ƙaramin barazana ba ce ga tsaron lafiyar duniya kamar yadda Isra'ilan take tsoro. Domin yanzu babban burin Isra'ila shine ta ga an kau da ƙasar Iran a doron ƙasa, ko kuma ta ga an sauya gwamnatin ƙasar Iran, su samu gwamnatin da za su iya juyawa, waɗanda za su zama suna da iko da shi. Domin a yanzu fa a halin da ake ciki dai, Iran tana neman ta zama ita ce ƙasa da tafi kowace ƙasa ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya. Domin Iran da Amurka da kuma Isra'ila, inda Amurka da Isra'ila suka haɗa kai suna ci gaba da farwa Iran, amma kuma har yanzu dai sun gaza taɓuka wani abun a zo a gani, wanda hakan ne dai yasa ƙasashen duniya ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan irin wannan al'amari da ke ci gaba.